Ku yi amfani da wannan dama wurin bunƙasa kasuwancinku, ina nufin intanet. Shekaru na tafiya, lokaci na sauyawa, yanayin kasuwanci yana canzawa, harkokin samun kuɗi na ƙara daɗa yawa, amma matasanmu sai baya suke. To me yasa? Intanet ta kasance wata cibiya ta musamman wacce ta haɗa mutane daban-daban da suka fito a ƙasashe mabambanta. Kowane yare kake ji, akwai masu jin irinsa a can. Kamar yadda ya kasance kowane kalar kasuwanci kake, akwai masu yin irinsa a can. Sai dai gwargwadon ƙwarewarka a kasuwanci, gwargwadon samun jama'arka. Shi yasa na zo muku da waɗannan hanyoyi domin kuma ku bunƙasa kasuwancinku. Amma ka sani ya kai ɗan uwa, ba a haifa yaro a yau ya tashi ya tafiya. Abin da nake nufi a nan shine kana buƙatar gyara ko kuma kyautata mu'amalarka da kwastomominka da kake hulɗa da su a daidai wannan lokaci. Har ya kasance saboda kyakkyawar mu'amalarka da su ya zamana cewa da zarar an ambaci irin nau'in kasuwancin da kake yi, kai ne mutum na farko da zaka fara shigo musu rayuwa. Hakan zai taimake ka ya kasance ba za ka sha wahala ba kuma ka yi saurin samun ɗaukaka kai tsaye a lokacin da ka fara kasuwanci a intanet. Domin za su ci gaba da bibiyar ka ko'ina saboda sun san cewa kana da kirki, za su kuma gayyaci mutane daga ko'ina su ziyarci shafinka na intanet. Na farko, akwai shafuka daban-daban ko kuma na ce akwai platform daban-daban, amma ni zai muku amfani da waɗannan guda biyu domin su ne suka fi shahara kuma su ne suka fi sauƙi a gurinku. Kuma da zarar kun iya kasuwanci ta wannan wurin, to duk wani platform ko wani website za ku iya amfani da shi wurin bunƙasa kasuwancinku. Facebook na ɗaya daga cikin platform da ake kasuwanci da su a yau a duniya, amma idan kana son ka fara aiki da shi, ka mallaki Facebook page. Ba lallai ne ka samu masaya kai tsaye ba, domin ko da ka fara akwai mutane da yawa da suka daɗe suna yin wannan kalar kasuwancin naka. Amma saboda salon da za ka zo da shi da kuma yadda kake hulɗa da kwastomominka, zai iya janyo hankalin jama'a da dama su dawo a gurinku. Ya kuma kasance lokaci-lokaci ka riƙa yanke farashi tare da zuwa da sabbin kaya a shafin naka. Ka kuma tabbatar cewa duk abin da ka ɗora a shafin naka to za a same shi idan aka tuntuɓe ka. Zan yi bidiyo in nuna muku yadda za ku buɗe shafi a Facebook idan kuna buƙata. Sai a ɓangaren WhatsApp. WhatsApp shi ma yana ɗaya daga cikin manhajoji da ake amfani da su musamman a wannan zamani namu wurin tallata sana'o'i daban-daban. Misali, idan kana da aboki ko kuma abokan hulɗa ta kasuwanci, za ka ga a lokaci-lokaci suna status na nau'o'in kayan abubuwan da suke sayarwa. To WhatsApp yana da matuƙar amfani. Sai dai ni a nan zai ma bayanin wani muhimmin WhatsApp wanda ake kira WhatsApp Business. Idan ba ku manta ba, akwai normal WhatsApp wanda ake amfani da shi na waya, a kuma akwai WhatsApp Business. Shi ma WhatsApp Business na kamfanin Facebook ne. Mai kamfanin Facebook shi ne ya ƙirƙiri WhatsApp Business, kuma an ƙirƙiri WhatsApp Business domin kawai yin amfani da shi abin da ya shafi ɓangaren kasuwanci. Amfanoninsa suna da yawa ƙwarai da gaske. Yana ɗaya daga cikin amfaninsa yin magana da kwastomominka ko da ka kasance baka online, zai riƙa gaida su tare da karɓar abubuwan da suke tahowa da su, ma'ana na tambayoyi ko kuma na sallama da makamantansu. Sannan zai baka dama kana tura mutane hotuna tare da bayanai da kuma farashi wanda zai kasance a cikin tsari na musamman. Shi ma idan kuna buƙata zan zo in muku darasi a kan shi. Idan kuna da buƙata sai ku gaya min a comment. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe. Mun gode.